بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Barakallahu fi. Wannan aya da kuka ji, aya ce wadda take daga cikin ayoyi da suke da wahala ƙwarai da gaske wajen gane haƙiƙanin me Allah yake nufi a cikinsu. Dalilin da yasa na ce haka shine an samu saɓani mai yawa akan wannan aya, kuma tana ɗaya daga cikin ayoyin da har yau ba a gushe ba tsakanin masu neman zaune tsaye akan fassara Alƙur'ani da kuma masu neman fassara Alƙur'ani da tafarki irin na sunna, tafarki irin na magabata. Har yau ba a gushe ba ana samun ja'in ja da yake iya rikita waɗanda suke da ƙaramar ƙwaƙwalwa da ƙaramin sani akan addini. Abin da yasa na ce yana da ishkali shine saboda tana ɗaya daga cikin ayoyi da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya zaɓa ya yi tafsirinsu kuma ya musu dogon bayani akan ayar ita kaɗanta kusan sama da shafi 10, saboda ishkalin da yake cikinta ya sa wa littafin suna Tafsiru Ayatin Ashkalat Alal Ulama. Saboda dukkan malamai sun yi ta rubuta tafsiri, almajiransa da yawa sun rubuta tafsiri, kamar Ibnu Kathir ɗaya daga cikin almajiransa ne, shi sai zaɓi ayoyin da suka gagara fassaruwa ko kuma suka zama gagara ba don wajen fassara, su kaɗai ya ɗauka ya fassara. Wannan littafin yana ɗaya daga cikin littattafansa, risala ce wadda Ibnu Abdulhadi ya ambaci yana ɗaya daga cikin littattafan da tabbas Ibnu Taimiyya ne ya rubuta. To ya ɗauki wannan aya a matsayin ita ce ma ayar farko da ya fara fassara ta. Wannan shi zai nuna maka lallai da gaske akwai ishkali. Abin da ya jawo ishkalin shine, shin tunda wannan aya ta ce waɗanda suka yi imani, kuma daga baya sai ta ce da Yahudawa da Kiristoci da Sabi'awa waɗanda suka yi imani daga cikinsu za su samu lada a wurin Allah, shin wannan aya tana nufi Yahudu da Nasara ma za su shiga aljanna matuƙar sun yi imani da Allah, sun yarda da ranar kiyama? Sannan shin wannan aya tana nufin waɗanda suka yi imani ma ba su da tabbas akan aljanna, innal ladhina amanu, sai sun fada irin jarabawar da Yahudu da Nasara suka fada cikinta na cewa man amana billahi wal yawmil akhir? Domin in dai sun tsallake, me yasa aka maimaita man amana billahi wal yawmil akhir? Sannan shin wannan aya tana magana ne kan akan Yahudu da Nasaran da suka ci zamanin su kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a'a har da waɗanda suke bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har da su? Ayar bata gaya mana a fili ba. Sannan shin wannan aya kan har yanzu muhkamati minhu ayatun muhkamat wanda ba rigima a cikin su, kana ji ka gane, ko kuma wannan ayar ma an soke ta, ta daina aiki, kamar yadda shine ra'ayin waɗansu daga cikin malamai? An ruwaito haka ma daga Abdullahi dan Abbas, ya ce wannan aya ta daina aiki bayan Allah ya saukar da wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yace tunda Allah ya ce duk wanda ya wani addinin da ba musulunci ba Allah ba zai karɓa masa ba, sai ya ce to wannan aya kuma ta daina aiki don ayar tana nuna kamar Yahudu da Nasara ma za su iya shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Sannan wannan aya ita ce jigo da inda kana bincike akan halin da ake ciki a yanzu na wata aƙida ta taqarubul adiyan, wanda na taɓa yin magana a kansu, masu ganin cewa al'adiyanul hanifiyya ko kuma al'adiyanul Ibrahimiyya, addinan nan da suka samu asali daga Annabi Ibrahimu alayhi salam, Annabi Musa da ya zama addininsa ne Yahudawa suke bi, jikan Annabi Ibrahimu ne, Annabi Isa da ya zama Mabiya addinin Kirista shi suka ce suke bi, jikan Annabi Ibrahimu ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake da musulunci da da'awar tauhidi da musulmi suke bi, jikan Annabi Ibrahimu ne. Sai suka ce duka 'ya'yan mutum ɗaya ne, me yasa za a yi rigima? Kowa zai iya shiga aljanna a cikinsu. Ina fata an fahimta. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi ƙoƙarin warware wannan ishkali, musamman ishkalin da waɗansu suke da shi akan cewa wannan ayar in dai baka so ta ka maka ishkali, to kawai ka ce ayar ba ta magana akan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata, kawai tana magana akan mutanen da ne. Yahuda wanda suka bi Annabi Musa a zamaninsa za su shiga aljanna. Yahuda Kiristocin da suka bi Annabi Isa a zamaninsa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi za su shiga aljanna. Daga nan kuma sun tattara kolinsu, sun gama nasu, yanzu lokacin baje kolin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Don haka duk wanda bai zama ya fada cikin bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wannan ayar ba ta magana da shi, balle ka ce falahum ajruhum inda rabbihim. An fahimta ko? In ko har ka ce da su, to sai ka ce ayar an soke ta, sai ka huta da rigima. Amma Shekul Islam ya ce ba maganar sokewa kuma ba maganar rigima, ga yadda tafsirin yake. Ya ce za mu fahimci cewa wannan ayar ta haɗa dukkan mutanen da Allah ya ambata a cikin waɗannan, tunda Allah ya faɗe su ƙarara, kuma Allah ko manzonsa sallallahu alaihi wasallama ba su ce an soke ayar ba. Allah ku duk lokacin da ya soke wata aya zai zo da wadda take madadinta ne, na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah bai ce yayi haka ba, Annabi sallallahu alaihi bai ce an yi haka ba. Don haka wannan aya muhkama ce, tana aiki. Sannan muna fahimtar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana a cikin wannan ayar a fili cewa waɗannan addinai ɗin suna da tushe na daidai kenan. Kar ka ɗauka addinin Yahudancin gaba ɗaya shine addinin kafirci. A'a, gurɓataccen addinin Yahudancin shine kafircin. Amma addinin Yahudanci na asali wanda Annabi Musa ya karantar, shi kan wancan daidai ne, don Allah ya ce ai aiki da shi, wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. Sannan ya nuna maka cewa addinin Kiristanci tushensa gaskiya ne, yadda Annabi Isa ɗan Maryama ya karantar da shi da waɗanda suka yi aiki da shi. Gurɓataccen addinin Kiristancin shine kafirci, shine wanda a cikinsa aka ce Allah uku, ko aka ce Allah ɗayan uku ne, ko aka ce Allah ya haifu, ko kuma aka ce wani abu daga cikin abin da Allah bai ce ba, ko kuma ba a yarda da Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Amma a cikin gangariyar addinin Yahudanci da Kiristanci akwai dukkan abin da muka yi imani da shi. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da dukkan manzannin Allah, sun yi imani cewa wani manzon Allah zai bayyana, sunansa wa musaddiqan bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. So duk wanda suke kan wannan addinin suna kan addinin gaskiya, a kansu Allah yake magana anan. An fahimta? Yanzu tambaya ita ce, shin akwai irinsu a yanzu? Eh, akwai irinsu a yanzu. Su wane ne a yanzu? Su ne ni da ku a nan gaba ɗayanmu. So da mun yadda da addinin Yahudanci irin wadda Annabi Musa ya ce inna hudna ilaika. Mun yadda da addinin Nasarancin da mutanen Annabi Isa suka ce nahnu ansarullah. Sannan mun yadda da Muhammadun Rasulullah. Ina fata an fahimta. Amma duk wanda bai zama ya fada a cikin wannan layin ba, to ba da shi ake yi ba. Kaga ba iskali akan ayar. Wannan ayar tana da fa'idoji da yawa. Na bar da yawa daga cikin maganganu na malaman tafsiri saboda akan ayar nake so mu takaita. Wannan aya darasinta na farko shine ta nuna mana falalar imani, da cewa imani fa shine wato guzurin zuwa aljanna. Duk wanda ya je lahira babu imani ba zai shiga aljanna ba. Don Allah da imani ya fara kuma da imani ya gama. Innal ladhina amanu. Sannan bayan Allah ya gama faɗa kuma sai ya ce man amana.
Don haka ka sani ya ɗan uwana, imaninka da Allah shine mafi jigon abin da ka taɓa samu a matsayinka na bil'adama. Baka taɓa samun wata baiwa a duniya da falala da tafi maka cewa sunanka ka yi imani da Allah ba. Ya ma fi maka kasancewa kai ɗan adam ne daraja. Don akan a ce kai ɗan adam ne amma baka da imani, gara a ce kai goggon biri ne, domin a ranar kiyama kafiri zai ce ya laita ni kun tutura ba, zai so a ce ya zama goggon biri. Don haka ka gode wa Allah da kake da wannan imani. Wannan imanin ya fi maka tsada sama da ranka, sama da numfashin da kake shaƙa, da abinci da kake ci, da ruwan da kake sha.